Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa, kuna sauraron mu ne daga wannan shiri da yake zuwa muku na daga Ihya'us Sunna. Wanda a yau wannan shiri zai mana duba ne dangane da illolin shaye-shaye da kuma hanyoyi da za a bi don ganin an fita daga waɗannan matsaloli na shaye-shaye. Amma kafin mu je da nisa zuwa ga wannan shiri, muna tare da baƙin namu a wannan lokaci waɗanda suke matasa ne daga ita wannan makaranta ta Ihya'us Sunna. Tun da farko shine
Tahir Shu'aibu.
Abubakar Sani.
Na'am.
Usman Lawan. Abdurrahman Abdurrauf.
To alhamdulillah. Wannan matsala ta shaye-shaye tana daga cikin matsaloli da take damun al'umma musamman a wannan yanki namu. Wanda za ga da yawa daga cikin mutane sun samu kansu a irin wannan matsala ta yadda ta hana musu ci gaba, wasu ta raba su da hankulansu, wasu ta kawo musu matsaloli tsakaninsu da iyayensu, da maƙwabtansu, da iyalansu, da duk waɗanda suke tare da su, tare da ma har da abokansu. To a yau muna so mu yi duba zuwa ga wannan dan a samar da mafita ga al'umma dangane da wannan matsala da take damu. Da farko zan fara gabatar da tambayoyi zuwa ga 'yan uwa waɗanda muke sa ran insha Allahu ta'ala wannan ya zamo dalili na ainihin wato fita daga wannan ƙangi da ake fama da shi. Zan fara da wanda yake ɓangaren dama na, shi Malam Tahir, insha Allah, dangane da ainihin wato shaye-shaye da yadda al'amuran na shaye-shaye yake gudana. Wai shin malam, menene kake fahimta asalin shaye-shaye ne a cikin wannan al'umma?
To bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangane da al'amarin da ya shafi shaye-shaye a cikin wannan al'umma, idan za mu yi duba zuwa ga wannan zamanin ne ko kuma kafin wannan zamani, to za mu ce abubuwa kamar haka. Abu na farko, al'amari ne da ya shafi ɗabi'a irin ta wato waɗanda ba su da koyi ko kuma ba sa bin al'amarin da ya shafi koyarwa irin ta addinin Islama, wanda za mu kira hakan a matsayin jahiliyya. Idan a wannan zamanin ne, za mu kiraye shi zuwa ga ɗabi'a irin ta kafirai arna. Domin Ubangiji Ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya yi kira zuwa ga al'ummar musulmi su guje ma hakan, domin al'amari ne na saɓon Allah wanda kuma Ubangiji Ta'ala ya haramta, har ma yake cewa kada ku zo sallah a lokacin kuna a maye. Daga bisani kuma Ubangiji Ta'ala ya ƙara bayyana dalili ko kuma kaɗan daga cikin dalilan. Yake cewa ai shaiɗan ne yake so ya saƙa ƙiyayya da gaba a tsakaninku cikin abin da yake na giya ne ko kuma abin da yake bugarwa. A taƙaice idan aka ce kayan shaye-shaye, abubuwa ne da suke da alaƙa da taɓin hankalin ɗan adam, ya yi aiki ba bisa yadda ɗan adam yake da ɗabi'a a yadda aka san shi ba. Wannan a taƙaice kenan.
Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah kuma ya shiryar da mu.
Amin.
Babu shakka kamar yadda malam ya bayani haka al'amarin yake. Wato shi shaye-shaye asalinsa rashin addini yake kawo shi. Allah ka datar da mu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi.
Amin.
To ba mu sani ba ko a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ɗaya ko biyu ko kuma wasu daga cikin ayoyin da shi malam bai ambata ba, za mu iya samun wasu dalilai waɗanda suke nuna haramcin irin waɗannan shaye-shaye. Na malam, bari mu je zuwa ga Malam Abubakar Basu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwarai da gaske an samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da hadisin farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bisa gama kamar ka ce ka'ida ce annabi ya faɗa. Annabi yake cewa dukkanin abin da yake sa maye abin giya ne. To dukkanin abin da kuma yake giya haramun ne ta'ammuli da shi. Hadisi ne ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin wato faɗa. Haka zalika Alqur'ani mai girma Allah madaukakin sarki ya faɗa kamar yadda malam ɗan uwa malam Tahir ya kawo ayan. Aya da take cikin suratul Nisa'i. Allah ya bayyana cewa ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah kuna maye kuna buge. Da haka a taƙaice waɗannan dalilai suna nuna mana haramci na ainihin wato ta'ammuli da irin waɗannan abubuwa da suke bugarwa ko kuma suke sanya mutane maye.
To barakallahu fik. To amma kafin ka wuce, akwai wasu abubuwa waɗanda mutane kan yi amfani da su Amma waɗannan abubuwa ba sa bugarwa, sai dai sukan sa mutum caji na ƙwaƙwalwa ko kuma su sanya mutum zama mai ɗan karen sukuni da wuce kima. Yanzu su irin waɗannan ya za mu kalle su? Suna cikin abubuwan mayen ne ko a'a suna da wasu dalilai nasu?
To, alhamdulillah, waɗanda suke ba suna sanya maye ba ne, suna ɗan sa mutum ne kamar ya ɗan ji nishaɗi haka, ko kuma kawai dai suna ɗan zubar mai da mutunci. To bisa lura da maƙasidin shari'a, ma'ana maƙasadi, manufa na shari'ar musulunci. Addinin musulunci ya zo ne domin ainihin wato addini ja'a li sa'adatul bashar wal indifa'u shar'an wa darar. Wato addinin musulunci ya zo ne domin ya taimaki ɗan adam kuma ya tunkuɗe mai dukkanin abubuwan da suke cutarwa ne. Bisa ga tsari na shari'ar musulunci, dukkanin wani abin da zai zuba mu mutum ainihin wato kimarsa ko mutuncinsa haramun ne ya rinka ta'ammali da shi. Shi yasa akwai wata ka'ida da malamai suke ainihin wato amfani da ita, malaman usulul fiqh da kuma malaman hadisi. Za mu ji suna cewa a wato maksa, subhanallah, afwan. Kaman ka'idan al-Imam Malik wanda yake cewa as-saddu lid-dari'a, ma'ana saddu lid-dari'a, ma'ana toshe kafar ɓanna. Asali abin halas ne, an halasta ma. To amma idan kai ta'ammuli da shi zai zubar ma da mutunci. Sai musulunci ya ce to haramun ne kai amfani da shi. To sai ya haramta ma wannan saboda toshe maka kafar ɓanna. Saboda idan mutum ya ci gaba da ta'ammuli da shi, za a waye gari waɗanda suke koyi da musuluncin ko waɗanda suke kallon musulman a waye gari suna kaskantar da addinin musulunci, kuma suna kaskantar da shi musuluncin, ko kuma in ce waɗanda suke ainihin wato ‘ya'ya ne na musulunci.
To Allah ta'ala ya shiryar da mu.
Amin.
Allah ya raba mu daga irin waɗannan miyagun ayyuka na shaye-shaye.
Amin.
To ya tabbata lallai babu yadda za a yi Yahudawa su sa muku ido su ga cewa kuna cikin ƙoshin lafiya da cikar hankali da kamala, face sai sun ka turo muku wasu abubuwa miyagu waɗanda za su bar muku da mutunci su kawo rauni a cikin addinin. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa Yahudawa da Kiristoci ba za su bar ku ba har sai kun bi addininsu. Malam, me za ka iya cewa game da irin abubuwan da Yahudawa suka turo mana, waɗanda abubuwa ne waɗanda suke zubar mana da mutunci kuma suke raba mu da hankulanmu, suke sa mu zama kaskantattu a idon mutane, kamar sigari da ba mu dama a yi amfani da irin su koken ɗin nan da dai makamantansu? Me za ka ce game da wannan?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Gaskiya ne kamar yadda shi ke faɗi, sannan kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma. Ko shakka babu Allah ya mana isharori mabambanta, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yin halitta ya mana ishara akan cewa su fa Yahudawan nan maƙiyan mu ne. Ba za su taɓa barin mu mu sakata mu wala ba har sai mun bi addinin su. To ko shakka babu duk abin da zai cutar da mu shi suke so. Hasali ma idan suka kawo ma wani abu mai amfani, kai a idonka mai amfani ne, amma kuma sun kawo ma suna da wata riba ne wanda sharri ne kai baka sani ba. To ko shakka babu akwai misalai da yawa. Babban misali shine wannan wanda muke tattaunawa yanzu haka, dangane da al'amarin da yake da alaƙa da shaye-shaye da sauransu. Su a karan kansu Yahudawa kusan shekara 300 ko 400 baya sun zauna sun tattaunawa dangane da waɗannan kayan maye ɗin. Sun tabbatar da cewa na daga cikin abin da ke kawo kansan huhu kashi 9 cikin 10 shi wannan abin da ake sha ne na su sigari, na su wiwi da kayan maye. Sun tabbatar da hakan, amma kuma suke ci gaba da ingizo shi cikin mu, ba don komai ba saboda su ƙarar da mu, ba don komai ba saboda mu zama, wato su zama su ne wato abin kwaikwayon mu, saboda su kawo ƙarshen mu. Sannan kuma da kaman koken da ka faɗi saboda mu fita hankalin mu ta yadda ba za mu iya sakin jiki mu yi bauta ba, sannan kuma ta matan mu ma ba su bar su ba, ƙarin gashi ne, abubuwa da yawa har sukan sa wasu abubuwan mu zama muna kwaikwayon su a maimakon kwaikwayon manzon mu sallallahu alaihi wasallam. Wato dai suna da yawa wanda lokaci bai isa.
Allah ta'ala ya tsare mu, Allah kuma ya ba mu faɗakuwa dangane da waɗannan abubuwa mu rinka kauce musu.
Amin.
So tari kuma za ka ga wani abun ban takaici, kaga iyaye su ne ma da kansu suke samun kansu a irin waɗannan shaye-shaye, kuma mafi yawanci a gaban 'ya'yansu da dai makamantansu. A wani lokaci a samu mata za ga suna irin waɗannan shaye-shaye, ko kuma abokai suna irin waɗannan shaye-shaye tsakanin abokansu. Yanzu irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, malam, baka ganin cewa zai ƙara haɓaka irin waɗannan shaye-shaye da kai ga mutuncin kowa da kowa ma ya zube gaba ɗaya?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Wato idan muka lura, matasa da mata su ne mataki na farko da kuma ɓangare na farko na cin nasarar al'umma. Mata dai Su ne al'umma, idan suka gyaru al'umma ta gyaru, idan suka lalace al'umma za ta shiga halin la hawla wala quwwata illa billah. Wato mata ya kamata su gane iyaye da kuma manya da suke abin kwaikwayo ne ga saura. Duk abin da kake aikatawa mai kyau ne ko mara kyau ne, ka ce ma yaro ya koya ko baka ce mai ba, kai ɗin madubi ne a gare shi, ka yadda ko baka yadda ba, shi ɗin mai kwaikwayo ne a gare ka, saboda sanin cewa kai ɗin ka fi shi hankali, ka fi shi hangen nesa, ka san me kake yi, zai koya daga gare ka, yana so ko baya so. Sannan kuma matasa ya kamata matasa su gane cewa daga sanda matasa suka lalace, to fa al'umma ta samu rushewa. Saboda hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin gudumawa da wannan addini ya samu mafi gwaɓi shine ɓangaren matasa. Matasa sun yi ƙwazo sosai da sosai, sun haɓaka wannan addini. Da a ce matasan wancan lokaci sun gurɓace ta hanyar yin abubuwa wanda ba zai sa su mai da hankali akan manufa mai kyau ta yaɗa addini ba, da addinin musulunci bai kai mu gaci ba. Daga sanda matasa suka mai da hankali suka karkata zuwa ga shaye-shaye, manufa mai kyau, zama a yi tunani mai kyau na ci gaban rayuwa da ci gaban addini, wannan ba ma zai zo gare su ba. Wannan shine babban illa da shaye-shaye ta yi a wannan ɓangare. Muna fatan Allah ya ƙara tsare mu.
Barakallahu fi. Wannan gaskiya ne, haka al'amari yake. Lallai matasa su ne ginshiƙin al'umma. To akan samu al'amura masu yawan gaske suna aukuwa, wanda galibi zaka cimma waɗanda suke irin waɗannan abubuwa suna kafa hujja da cewa ai wannan ba abun maye ba ne, ai ba wani abu ba ne, dan samun sukuni ne, ai ba wanda ba wani damuwa ba ne irin wannan. Malam, kai wani irin kira zaka yi dangane da irin waɗannan mutane?
To abin da zan faɗa dangane da irin wanda suke da tunani kamar haka shine, na farko tunaninsu kuskure ne.
Na'am.
Kuma ba wai kai ne za ka gamsar da kanka akan cewa abin da kake yi mai kyau ba ne. Shi abin shi ne zai bayyana kanshi da kuma yadda mutane suke kallon ka in ka shiga yi. Wanda duk wanda yake irin wannan za ka samu bai so wani nashi ya shiga irin harkar. Har ma waɗansu waɗanda ido ka iya ganin su, za ka ga idan sun ga ƙannensu a irin wannan yanayin sai ka ga suna dukansu, suna cewa za su lalace. Domin akwai wanda ma na taɓa ganin cewa shi yana cikin irin wannan harkar, da ya zamana cewa ya zo zai yi aure, sai aka nemo irin wannan da take irin harkar nan, sai ya ce wai ba ta da tarbiyya. Wai ba zai aure ta ba, ba ta da tarbiyya. A daidai lokacin da shi kuma yana yin irin wannan. To abin da nake so matasa ko kuma waɗanda suke wato harka irin wannan su gane shi ne, wannan abin zai halaka rayuwar shi ne, sannan zai nakasa mai tunani mai kyau a tattare da shi. Wanda kuma hakan koma baya ne a karan kanshi da al'umma gabaki ɗaya.
Yanzu misali kamar hukuma tana da wato rawan da za ta iya takawa don waɗannan abubuwa su zamo babu masu kwata-kwata a cikin To a ganinka wani irin rawa za ta iya takawa?
A sosan gaske, sosan gaske. Wato hukumomin ta ɓangare ƙwara biyu ne. Akwai hukuma waɗanda suke da alaƙa da yunƙuri wurin daƙile shigowan kayan mayen cikin al'umma.
Kwata-kwata ma kenan.
Wanda a Najeriya muna da irin wannan hukuma mai suna NDLEA. Wayannan suna da abin da za su taka wurin kama ƙwayan ko kuma kayan shaye-shayen a ƙona, da bibiyan inda abin yake fitowa. Domin ba wai a tarbe hanya ko kuma al'amarin da ya shafi wanda ya zo ya siya a kama shi da sauransu ba. A'a, a bibiya ina abin yake fitowa sai a Sai a toshe.
Toshe wurin.
Kamar yadda na ga wata tasha ta yaɗa labarai suke da wani shiri da suke yi na wato bi diddigi na al'amuran wato bincike kamar haka. Shine suna wato saka 'yan jaridunsu su shigan burtu domin binciko labarai irin wannan. To hakan yana taimaka ma su waɗannan hukumomi, sannan da kuma hukunta wanda aka kama da wato ɗaukar ragamar yaɗa abubuwan, ko dai ta hanyar cinikayya ko kuma amfani da matsayin shi don abin ya yaɗu cikin al'umma. Kuma hukuncin ya zamana cewa ana yin shi ne a ƙarara, irrespect of wani irin matsayi mutum yake da shi. Sai a yi providing hukunci takamaimai akan wanda ya irin wannan, a hukunta shi kuma al'umma su san an hukunta shi. Al'amari na gaba sai kuma ita gwamnati a taƙaice ko a jimillance. Galibi dalilan da yake sa mutane suke faɗawa irin waɗannan abubuwa na daga ciki akwai rashin abin yi. Gwamnati ya kamata ta yi duba wato mai gwaɓi dangane da al'amarin da ya shafi matasa.
Samar musu da al'amarin da ya shafi wato abin yi da kuma sauƙin al'amuran da ya shafi karatu. Domin babu wani ɗan adam da zai shiga harkan karatu gadan-gadan, musamman matashi, zamana cewa zai iya afa ƙwaya ko kuma abin da zai kusan mai da hankali, matuƙar da gaske karatun yake.
To masha Allah, Allah ta'ala ya tsare mu. To amma so tari akan samu wata matsala idan fa an ce karatun nan, ka san jimilla ana maganar karatun boko ne. To yanzu irin wannan, malam, kana ganin mafita ce kawai a ce a je a yi ta karatun boko, ai za a daina shaye-shaye?
Ƙwarai da gaske. To, assalamu alaikum warahmatullahi. Ka kai tsaye ba za mu ce haka ba. Bar ma abu na farko da za mu fara kallo shine babu wani abin da yake gyara al'umma bugun farko da ya wuce addinin musulunci. Domin addinin musulunci shine addini wanda yake nuna ma al'umma abin da ya kamace su, domin wato ubangijin addini shine wanda ya halicci kowa. Allah shine wanda ya san abin da ya dace da mutum. Da haka a cikin addini an nuna mutane abin da ya kamace su. Da haka abin da yake na farko, ko in ce wajibi na farko, shine makaranta na addinin musulunci mutane za su fara komawa. Ma'ana sai an fara komawa makaranta, malamai bayan Allah waɗanda suka san addinin Allah su ɗora mutane akan addinin Allah, tafarkin Allah madaukakin sarki. A nuna musu sharri na ainihin wato wannan shaye-shaye. Domin matuƙar mutum yana koyi, ko in ce yana koyon addinin musulunci, za a waye gari, ko in ce za a kai lokacin da shi da kansa zai ga cewa ya daina yin wannan ɓarna ba tare da ma ya ainihin wato shina, ko in ce ya sani ba.
To Allah ne ya tsare mu, Allah ya kiyaye.
Amin.
Malam, kana ganin bayyana irin wannan shaye-shayen akwai wani tasiri ne da yake al'umma wurin yaɗa irin waɗannan shaye-shaye har ya kai ga abin ya zama ruwan dare, kowane gida ka ga akwai wanda yana irin wannan tsotse-tsotse? Allah ne ya kyauta.
Amin, amin. To gaskiya saboda Allah shine kamar maganar na yi ɗazu, wato Yahudawa sun kawo mana shine saboda ya zama haka target ɗinsu. Ya zamana wato sun sace hankulanmu. Ta yadda zai zama kusan kowane gida ba inda ba a shaye-shayen nan.
Na gane.
To kaga idan aka samu haka an samu taɓarɓarewar tarbiyya. Yau idan aka ce yayanka na sha, kuna gida ɗaya, ko mahaifiyarka na sha, ko mahaifinka na sha, ai an samu matsala.
Kenan ba za ka ji kunya ba.
Ba za ka ji kunyan kai ba. Ba ma shaye-shayen ba kaɗai, ba za ka ji kunyan yin wani zunubin ba. Saboda duk wanda ke shaye-shaye yana da wata ɗabi'an yin wasu abubuwa na rashin kunya wanda ko a gaban al'umma zai iya yi kuma bai damu ba. Wannan ita ce babban matsala.
To Allah ya kyauta. Allah kuma ya tsare mu.
Amin.
To tunda mun kwararo zuwa ga matsaloli, to bari mu fara tambayan ka kai malam, mu ji wata hanya ce za a bi don hana mutane waɗannan shaye, ko kuma ba za mu ce a hana su ba. Wata hanya ce da za a bi a daƙile shaye-shaye kawai gaba ɗaya?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda ɗan ya fara bayyanawa, na farko dai shine su matasa kar a ba su babu aikin yi.
Na'am na'am.
Wato a keeping su busy, ya zama na ko da yaushe in ma yana tunanin akwai wani karatu da zai yi ko kuma ga wata sana'a da zai je wadda za ta ɗauke mai mafi yawancin lokacin shi. To daga sanda ya zama na mutum ba shi da aikin yi, zai samu lokaci mai yawa na yin tunani, ya saƙa abin da ya kamata da ma wanda bai kamata ba. Abu na gaba shine a mai da hankali dangane da karatun addini. Ɗan uwa ya riga ya faɗa cewa babu abin da ke gyatta al'umma a karon farko shine karatun addini.
Na'am na'am.
Dangane da wannan kenan. Sa'an nan kuma iyaye su iya bakin ƙoƙarin su wurin ganin cewa sun zama mutanen kirki nagartattu. To hakan ne zai iya samar musu da 'ya'ya masu kirki, mutanen ƙwarai da al'umma su yi alfahari da su. Sai abin da zan iya kawo a gaba shine gwamnati ta yi yadda za ta yi wurin ganin cewa abin mayen bai ƙaraso zuwa ga al'umma ba. Sannan inda abin mayen ya riga ya ƙara da waɗanda suka riga suka samu matsala, a yi yadda za a bi ta hanyar da ya kamata wurin ganin cewa an raba su da wannan cutar. So da su ɗin su ma wasu suna samun kansu ne a yanayi wanda ba wai yana son abin ba ne, to amma dai yanzu to abin ya riga ya same shi. To abu duk hanyar da za ta kamata wurin ganin cewa an magance mai wannan abin, taimakon shi ne kuma taimakon al'umma ne.
Allah ta'ala ya samu dace. So tari akan samu wasu daga cikin mutane sai ka ga yana cewa yana so ya bari, amma shi ya rasa yadda zai har ka ji yana cewa da Allah ku taya ni da roƙon Allah. Ai ina so in bar wannan mugun ɗabi'a da nake. To idan da za a nemi shawaran ka malam, me zaka ba shi na shawara?
To, zan ba shi shawara kamar haka. Na farko, ya sa ma ran shi da gaske yana so ya bari, domin wani yana faɗan hakan ne saboda al'umma su daina mai kallon cewa da gangan yake yi. To abu na farko, ya ji tsoron Allah, ya sa ma ran shi da gaske yana so ya daina. Abu na biyu, shi da karan kanshi ba wai ya ce a rinƙa taya shi da addu'a. To in ba a taya shi da addu'a ba, ba zai daina ba kenan. Shi ya rinƙa ma kanshi addu'a. Abu na uku, abokai waɗanda su ne custodian ko kuma reinforcer Na duk wani al'amura da ya shafi ɗabi'a na ɗan adam galibi. Inda ake yin abun da waɗanda ake yin abun da su, ya aske su gaba ɗaya a rayuwar shi. Ya zamana cewa ba sa haɗuwa kuma baya samun daman zuwa gurin da ake yin wannan abun. Ya koma ya haɗu da abokan kirkin da ba sa wannan shaye-shayen, sannan kuma ya koma aikata abubuwan da za su ɗauke tunanin shi dangane da al'amarin da ya shafi wato irin waɗannan abubuwan. Sannan ya riƙe abin yi, sana'a kenan.
Ya rinƙa sana'a.
Ya rinƙa sana'a sosai kan jiki kan ƙarfi. Sannan ya koma koyon addinin Allah. Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace. So jama'a, bayan Allah sai mu ji tsoron Allah. Waɗannan shawarwari da ake bayarwa ana bayarwa ne don mu, ba wai don waɗanda suke faɗin ba, a'a, don kai da kake saurari wanda ka samu kanka a cikin wannan illa. Allah ta'ala ya shiryar da mu. To wani lokaci akan samu mutum ya riga ya faɗa ya auka, kuma shaye-shayen ta mai kanta, ta yi har ta fara cutar da shi a lafiyarsa da sauransu. To su irin shawarwari za a ba irin waɗannan mutane na wannan cutar da ta nasa a rayukansu da jikunansu ta kawu daga gare su bayan batun tuba kuma?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Shawaran farko da za a ba mu irin waɗannan mutane da suka samu kansu a irin waɗannan matsaloli. Na farko za mu iya cewa su ziyarci waɗanda suke masu kula ne da lafiyan al'umma.
Na'am, na'am.
Kamar likitoci haka, a duba su a ga matsalolin da suka same su. Ta hanyar ainihin wato akwai magungunan da za su iya taimakon su da shi. Akwai wanda idan sun sha za su rinka amai, irin amai mai yawa haka. Wanda za a waye gari cutan yana fita kaɗan kaɗan har a waye gari ainihin wato wannan cuta ta gama fita ɗaukaci gaba ɗaya. Sannan kuma dole ne sai fa ya daina yin wannan ɓarna da yake, wannan laifi da yake. Domin in aka waye gari ana duba shi yana shan magani yana amayar da waɗannan cututtuka, kuma sannan ya ci gaba da wannan abubuwa da yake na shaye-shaye, za a waye gari ba zai haifar da ainihin wato
To Allah ta'ala ya shirye da mu.
Amin.
Ka'ida tana cewa idan salama Allahu ma auhaba saqata ma aujaba. Da zarar Allah ya ɗauke maka abin da ya maka baiwa da shi, abin da ya wajabta maka ta wannan abin ya sauka a kanka. To yanzu irin waɗannan da suke shaye-shaye har su rasa hankulansu. To yanzu kenan duk abubuwan da yake Allah ya ɗaura musu ya sauka a kansu kenan. Sannan wani irin mahaɗa za su yi da Ubangiji ran gobe alƙiyama?
Gaskiya ne. To, duba za a yi abubuwan farko. Me dalilin da ya jawo ma wannan abu? Yanzu ai kaga ka taka rawar gani. Malaman usul suna magana suna cewa akwai mashi'atul Rabb, akwai kuma mashi'atul abd. Wato akwai ikon Allah, sannan kuma akwai daman da Allah ya baka, kai ma za ka taka rawan gani. Kana so ka koyi ilimi, sai ka zauna a gida, ka ƙi fita ka nemi ilimi, sai ka ce sai ikon Allah ya baka daman ka je ka koya. To su waɗannan ɗin nan ba Allah ba ne ya cire abin kai tsaye, su ne suka yi amfani da wata dama har ta kai ma an samu gushewar hankalinsu. Kaga dole su samu wani kamasho dangane da wannan ibadun da ba su yi ba. Kenan a taƙaice duk bautan da ka daina yi sakamakon shaye-shaye da ta zo ta kusan ma da hankali ko ta matsalan da kai ka jawo ma kanka, gaskiya saboda Allah to sai dai a yi ta'adda, amma gaskiya akwai kamashinka a wajen Allah.
To.
Sosan gaske.
To bayan Allah da kuna ji, matasa sai a kiyaye. Waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suke lalata ɗan adam duniya da lahira. To yanzu malam, misali, akwai waɗanda su Allah bai jarabce su da wannan musiba da bala'i da tashin hankali na faɗa cikin harka ta shaye-shaye ba. Wani irin duba ya kamata su rinƙa yi waɗanda suka samu kansu a cikin wannan ibtila'i?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Na farko dai, a duk sanda ka ga ɗan uwa musulmi a cikin wani jarrabawa, ya kamata ka gane cewa shi ɗin bawan Allah ne, kuma ka mai fatan alkhairi, so da kai ɗin ta iya yiwuwa baka fi shi a wurin Allah ba. Allah ya samu kanshi a cikin wani zamiya ne ta rayuwa ya sa ya tsinci kanshi a wannan yanayi. Abu na farko shine dai mu riƙa musu kyakkyawan sa rai, muna yi musu addu'a. Sai kuma mataki na gaba shine jawo su a jika. So da mafi galibin lokaci nuna tsana da kyara da nuna cewa su ɗin ‘yan banza ne, sai ya zama na su kaɗai suke nuna ƙauna wa junansu. Wannan yana ƙara ƙarfafa ita hakan shaye-shayen. Dole mu da ba waɗanda ba su yi ɗin su nuna musu a ai duk ana tare, to janyo su a jika shine zai kai ga an gaya musu ga abin da ya kamata ga kuma wanda bai kamata, wannan abin ku bar shi mana kaza kaza. Hakan zai sa wata rana ma ya sha'awar ka har ya fahimci abin da kake gaya mai dangane da su.
To masha Allah, masha Allah. To musamman idan muka dawo a fanni na zamantakewa na auratayya da sauransu, za ga ba a yarda da wanda yake shaye-shaye irin wannan a ce za a bashi mata ko a bashi wata sana'a mai ƙarfi da sauransu.
Yanzu wani irin kira za ka yi ga ko da iyaye ne ko masu da shi da za su ba da wata sana'a ko wani abu makamancin wannan, to me za a kira zuwa gare su?
Wato dangane da al'amarin da ya shafi aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama bayani. Ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
Na'am na'am na'am.
Duk mutumin da ya zo gurinku yana mai neman aure, sai kuka yadda da ɗabi'arsa da addinin shi, to ku ba shi auren.
Na'am.
Da haka ni abin da zan faɗa dangane a nan ƙarƙashin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine su iyayen idan sun yadda da tuban shi sun gamsu.
Ai ba maganar tuba ba.
Okay.
Ya samu kanshi a ibtila'i.
Okay. Bai ma abin nan ba ke. To suna da zaɓi. In sun ga za su iya su miƙa 'yarsu ga wanda yake shaye-shaye harkan maye, to su yi, amma ni ba na ba su ka eh ba na ba su shawara akan haka a tsakani ga Allah. Su ba shi shawara ya je ya tuba tukun, in an gamsu da tuban shi sai ya dawo.
Yanzu kai malam, gaba da sha'anin sana'a da sauransu, ya shaye-shaye fa za a iya samun matsaloli, ya zo ya ma ɓata sana'a gaba ɗayanta. To ya kake gani game da wannan?
Malam dan ya fara wata magana akan kaman shawara ne ke ba ma iyaye. Ya kawo wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wannan su ne manyan abubuwan da ake la'akari ga dukkan wanda za a ba shi aure. Shin yana da addini? Eh. Shin yana da ɗabi'a? Yana da nagarta? Idan eh, sai ku ɗauki ɗaya ku ɗauka ku ba shi. Sannan kuma akwai wani abun da external ne, ma'ana ana la'akari da shi a harkan aure. Shine inda yake kowace inda zai rinka samu abin da zai rinka ciyar da iyalan. A waye gari ya rufa musu asiri, wato ba za su rinka fitowa suna nema ko suna roƙo a ainihin wato wurin al'umma ba. To irin wannan ni kaina shawarar da zan ba su, gaskiya su tsaya su yi la'akari. Shin za a zauna lafiya idan suka ba mai irin wannan mutumin da bai da inda zai samu kuɗi? Ma'ana bai da inda zai samu abin da zai rinka ciyar da waɗannan iyalai. Idan sun ga za su iya, yarinyan ta yarda ta amince, to masha Allah.
Yau musulunci ya yarda ko?
Idan sun ce sun yarda sun amince kuma yarinyan ta yarda, ni a nawa tunanin, ko in ce a fahimta na, irin wannan ba matsala, sai dai har yau akwai abin da za a yi la'akari da shi. Idan hakan zai haifar da wata ɓarna, kai tsaye za a iya hana wannan abu.
A to A'a, ai shaye-shayen mun gama faɗin ɓarnoni fitintuninsa da sauran shi, ko ba tuba yayi ba.
Me ɓarnan? Na. Na.
To ya za a ba shi auren? To Allah ne ya sa mu dace.
Amin.
Kaga inda kaga ana cin na da mutum, an tsaya ana ta kiki kaka, a yi ba a yi ba, to kai ka san al'amura sun lalace.
Gaskiya.
Jama'ar musulmi, mu ji tsoron Allah. Shaye-shaye dai ba su da tasiri, ba su da alkhairi a cikin rayuwa. Kuma mu sani babu abin da shaye-shaye ke kawo sai ci baya, sai koma baya, sai kaskanci, sai wulakanci. Da haka ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu nesanta daga ainihin shaye-shaye. Madadin kai waɗannan shaye-shaye, ga abubuwan da Allah madaukakin sarki halatta ma nan, shi yasa kaga abubuwan da Allah ya halatta sun fi yawa fiye da abubuwan da Allah ya haramta. Allah ya maka dukkanin tagomashin da ya kamata ya maka. Za ka iya ka sha ruwa, za ka iya ka sha nono, za ka iya ka sha mirinda, ka sha fanta, ka sha zoɓo, ka sha jinja. Duk waɗannan abubuwan an yadda ka je ka sha, amma ba a yadda ka je ka sha abubuwa na maye ko kuma waɗanda za su cutar da lafiyarka. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri saboda yanayi na lokaci, sai kuma idan Allah ya kai mu haɗuwa ta gaba, za mu zo mu da wani maudu'in, za mu zo mu tattaunawa. Da fatan kuma 'yan uwa da zaran an gayyace mu za mu garan a gurguje don mu ba mu tamu gudunmuwar zuwa ga 'yan uwanmu matasa. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.